Baba Impossible, ka zo in karantar da kai, ka san yaya son manzon Allah yake, yaya girmama manzon Allah yake. Kada ka yi magana da jahilci. Ni na san ka tun kana tsafinka. Ni na san shi. Kun san dalili? Lokacin ina Bayero University, akwai Hausa Week da aka yi akan cewa zai mai da Farfeso Bunza yana da zai mai da shi biri. A gabana aka yi. Ya zo ya yi kulumbotansa da babba ɗinsa, ya kasa mai da shi biri ɗin. Ina tuna maka, Baba Impossible, in ka manta, a Hausa Week ina nan a tiyata na Bayero aka yi. Ka mai da shi birin? Mai da wani biri menene? Tsafi ne, shirka ne. Ba mai canja halittan wani sai Allah. Ta Yahudawa da suka yi su ranar Asabar, Annabi Musa ne ya canja halittansu? Wa ya canja halittansu?
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
To Allah ne ya ce su zamo biroyin, ba Annabi Musa ba, aiki ne na Allah. Amma shi wannan lokacin wai zai mai da Aliyu Bunzawai biri. Allah ya sauwaka. Maganar da yake so mayar masa martani a kai, ya shiga kafan watsa labarai ce wai yana kira ga malaman da suka yi maja, wato suka dunkule suka yaƙi Abdul Jabbar, to ga wani irinsa ya fita a Bauchi, shi ma su haɗu su yaƙe shi don ya yi magana irin ta Abdul Jabbar. Ya ce idan wannan malamai ba su yi haka ba kuma akwai wani abu a ƙasa kenan a ɓoye. Jahilci ya maka yawa, Impossible. Don Allah in tambaye ka, Baba Impossible, da Allah da ni da Abdul Jabbar ɗaya ne? Ka san ni, ka san abin da nake kira iya rayuwata? A'a, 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 ba maganar tsinuwa, babu. Da mu bi shi a ilimance ne. Za mu masa yankan baya amma na ilimi. A na farko ni kafin je masa raddi, ina ganin abin da ya sa ya wannan magana, wato ya shiga irin wani yanayi ne bayan abin da ya samu Abdul Jabbar. Yanzu yana son ya wanke kansa ne ga 'yan ɗariƙu, 'yan uwansa, 'yan Tijjaniya da kuma 'yan Ƙadiriya da 'yan Ashabul Kahfi. Yana so ya wanke don shi jagoranci hukunta Abdul Jabbar akan maganganun da ya yi da ba shi da dalili a kai. A wajen muƙabala ya kasa kare kansa, a kotu ma ya kasa karewa. To wanda ya jagoranci wannan shi Impossible. To yanzu ya koma wajen ɗan aika. Kuma ka san ɗan aika yana da ɗan alaƙa da, kun san ni I'm very intelligent, na san me nake. To yanzu yana neman gindin zama, yana so ya wanke kansa. To yanzu yana so ne a yi ramako, a samo daga cikin wanda suke cewa Ahlus Sunna, shi ma a yi masa hukunci irin na Abdul Jabbar don a ce shi ɗin nan adali ne. Ƙarya kake, Baba Impossible. Ni ba Abdul Jabbar ba ne, ni mai tsayuwa ga sunna ne, mai kare sunna ne, kuma rayuwata ta tafi wajen kare manzon Allah ne. Abdul Jabbar shi ma abin da ya sa aka kai shi, gwamnati ta shigo har aka kai shi kotu, an yi da shi a yi muƙabala ya ƙi, yana kaucewa. Ni ɗin nan a nan Bauchi ma har fili na saya a talabijin live muka sa rana da mai muƙabala da shi, zakara ya bai sa'a ya gudu da asubahi. To a kanan mu haka yake faruwa, har gidansa za a je ya faɗi magana, a ce za yi muƙabala, ya ta kaucewa ya ƙi. Sai aka ga to dole shi sai an shigo da hukuma, ita za ta tilasta a yi muƙabala. To amma ni Albishirinka Baba Impossible. Na yi muƙabala da 'yan Boko Haram, Muhammad Yusufu, ka je ka duba ka gani. Na yi da ɗan gidan Rasul Jarima, mutane biyu a Tijjaniyanku, duk sai da na ƙure su, kuma a gidan Sarkin Bauchi aka yi. Duk malaman Bauchi sun taru a kai na tsiyen da kake ce a yi mini. To sai in ce maka, aka ce tsuntsu me sunan ka? Yace na biyu kuke nema. To ka ce tsuntsu, ka ce kuma wai tsuntsu me sunanka? To na biyu.